Allah. Yaya za a bari, zan bari a cire mini gemu? Ai ina jin kunya ko Allah ya ganni ba gemu. Ku duba bin Uthaymin, shi fa ba ma mai aski ya je ma ba, rashin lafiya ne da asibiti za a bashi maganin da duk gashin jikin shi zai cire, ba wai gemun shi ba, duk gashin jikin shi. To in aka ce duk gashi, ai gemu ya shiga ciki. Amma duk da haka saboda wara'u ya ce ina jin kunya Allah ya ganni ba ni da gemu. Ya ce yana jin kunya, sai dai ya haƙura da magani. To amma mu nan kun ga masu jin kunyan na gaskiya ke, wanda ma a babin lalura ma nan ya juzu a nan ya halatta a babin lalura, tunda rashin lafiya ne, abu ne da ba kai ka kawo ma kanka ba kuma ba yadda ka iya. In ka yadda aka sa maka maganin duk gashin jikinka har gemu ya fita, wannan ba kai laifi ba saboda me? Lalura ce. To amma shi saboda wara'u da jin kunyan ya ce a'a, shi ya gwammace ya haƙura. To mu ko da ƙafafunmu da kuɗin ajihunmu muka je muka ba mai aski ya cire mana gemu, ina kunyan ta shiga? Dole ne mu ƙara jin kunyan Allah madaukakin sarki, mu ƙara kunya akan kunyan. To nan shine yake maganan cewa yaya kai ba za ka ji kunyan mutane, kana jin kunyan mutane su ganka akan abubuwan yau da kullum, amma ba za ka ji kunyan Allah ya ganka akan sabo ba. Hadha shay'un ajib min al-insan. Fauzan ya ce wannan wani abun mamaki ne ga ɗan adam, abun mamaki. Wato ga mutane yana jin kunya, ga Allah kuma ko oho. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah dai yake faɗa mana maɗaukaki, yastakfuna minan nasi wala yastakfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Wasu na boyewa ga mutane amma ba sa boyewa ga Allah. To wannan abin mamaki ne fa. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke wato faɗin abin da bai yarda da shi ba na zance. Fa alaika an tastahayi min Allah awwalan, dan haka wajibi ne ka ji kunyan Allah da farko, wa tatajannaba ma'asiyahu, ka nisanci abubuwan sabo na saban Allah, li'annahu yaraka, domin Allah yana ganin ka. Anan za mu tsaya insha Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Na? Ragewa? Eh, akwai wuraren ragewa. Abdullahi bin Umar shi ya ruwaito mana hadisin nan na Bukhari. I'ful liha wa ku shawarib, ku cika gemu amma gashin baki ku rage shi ko cire shi. To sai aka ga aikin hajji kuma, aikin hajji yana sa hannun shi kamu ɗaya, da abin da ya ƙaru sai cire. To sai malamai suka ce wanda ya ruwaito hadisi shi ya fi fahimtar hadisi, tunda shi ya ruwaito mana hadisin kuma shi yake haka, kenan idan ya ƙaru daga kamu ɗaya ana iya cire. In ya ƙaru daga kamu ɗaya, mu mutanen Afirka gashin mu bai cika kaiwa haka ba. Akwai wasu cikin Fulani yakan kai wasu, amma yawanci kamar irin mutanen Pakistani da wasu Larabawa su ne za a ga gemunsu yakan kai haka, sai su kama shi sai su cire ragowa. Amma shi ma ɗin wasu sun ce a'a, ba za ka ja ba har sai in zai wuce idan sahuwar. Shehu Usman bin Fodiyo ya kawo akwal ɗin malamai a nan ciki har da na sufiya da sauran suke Ihya Sunna a irin wannan. Amma dai ala ayyi halin mu tafi akan aikin sahabin nan Abdullahi bin Umar. Dalili yasa irin wurin aiki haji da sauransu, wasu suka ce ko gyaran fuska ma na yau da kullum kenan, in dai ya fi kamu ɗaya ka cire ba za ka zamo da laifi ba, domin dai kana tare da gemu, amma na wanda ya ganka ya ganka da gemu. To amma yadda muke yi duk a ciccire a saisaye shi a bar shi akan fata, wannan ba barin gemu ba ne, wannan ado ne kawai, ado ne.
Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dalilin da yasa ya ce mu bari. A wani hadisin ya gaya mana mu saba ma Yahudu ne da Nasara. Ya gaya mana dalilin bari, mukhalafa, wato illa ta fito ta nan, saba musu. Don haka saba musu shine mu duk inda ga musulmi, ko ina kake a duniya, kana ganin musulmi zaka iya gane yadda yake barin gemun shi. Mu a nan waɗansu addinai ba mu san su ba, don haka ba mu san, ko in ce su ba su barin gemu. Amma in ka je wurin masu bautansu a cikin cocinsu, za ka ga suna da gemunsu, amma su da gemun da gashin bakin duka suke bari tare. Za ga gashin bakin duk ya sako yana rufe bakin, haka nan gemu ma duk suke bari. To mu sai aka ce mu saba musu. Haka wanda ya san Yahudawa ma sai gansu da gemunsu su ma Yahudawa. Sai dai muna maganar masu addini, duka addinan nan da Musulmi da Kirista da Yahudu suna barin gemu, amma masu addinin fa, masu addinin, kana ganin malami, bari mu ce malamai, malamin musulmi za a ga gemun shi ya bar shi da sajen shi da gemun duka haka a haɗe, amma ba gashin baki, ko gashin bakin ya zamo kaɗan. Su ma kana ganin na Yahudu da Nasara, su ma za a gansu da gemu sosai yalwatacce, amma kuma da gashin baki. To mu sai aka ce mu saba. Annabi yana so mu zamo daban da su ne. Ko a cikin rububi ka hango musulmi duk sun sa kaya iri ɗaya, da musulmi da Bayahude da Banasare, za ka gane naka, za ka gane naka. Kuma wannan sunnan ta tabbata. Da musulmi duk inda ka je, in kana yawo a duniya, duk ƙasar da ka je, kana ganin musulmi za ka gane shi. Eh, amma wanda ya raya wannan sunnan ba, amma wanda ya sa kayan mutanen gari kawai ya saje da su, ya saje da su. Amma wanda ya yi ƙoƙari ya khalafa ɗin, to kana ganin shi wani lokaci ma kana so ka fara mai sallama, yana so ya fara ma sallama, sai ga kun yi sallama lokaci guda saboda kun gane juna. A gari ma wanda ba ma na musulmi ba, amma kuna ganin juna za ku gane wannan musulmi ne, wannan musulmi ne. Alhamdulillah, inda muna bin shawarwarin annabinmu, shugabanmu kenan, to da musulunci da komai ya ɗaukaka, saboda musulmi za su zama siffansu sananne ne. To amma musulmin sun ruɗe. La tattabi'unna sunana man kana qablakum, shi ke faruwa. Sunnonin wanda suke gaban mu muke ta biya, ya suka yi mu ma ne dan a ce mana wayayyu. Na za a ce mana wayayyu, amma kuma a wurin Allah menene? To kaga ba a waye ba. Na malam Munir.
Ɗazu na ji kun yi magana akan illan da ya sa Manzon Allah ya ce a bar gemu don khalafa ma Yahudawa.
Na. Na.
To akwai ƙa'ida da nakan ji malamai sukan ambata akan cewa al'illa taduru ma'al
Al-hukm yaduru ma illa.
na al-hukmu yaduru ma'al illa.
Na.
Shin wannan ƙa'idan a kowane hukunci ne yake iya shiga ko ba kowane hukunci ba? Abin da ya sa na yi wannan tambayan shine yanzu sai mu ga Yahudu su ma yanzu sun fara cire gashin baki, suna barin gemu. Mu ma sai mu cire gemu yanzu mu sake saɓa musu.
Eh, haka wasu na ji suna faɗi yayi. Wasu suka ce to a yanzu suna kaza, don haka mu yanzu mu ce wasu, amma daga Misira ba. Eh, sukan faɗa haka. Bi ma'ana su ai addininsu ne wannan. Kuma in ma ka ga ƙwara biyu uku sun yi saɓani, su suna cire gashin bakinsu, wannan ra'ayin 'yan tsiraru ne, amma gaba ɗayansu suna nan akan wancan ra'ayi. Don haka ko da mun saba mu ce to mu kun bari mu kaza, za mu dace ne dai da waɗancan, ko mu dace da waɗanda suke kuma 'yan duniya wanda su ba su riƙe addini ba. Don haka wannan dai umarni da Annabi sallallahu ya yi, to mu tsaya. Domin kamar hadisin nan ne da yake azumi ranar Litinin. Cikin dalilin ya ce yawmun mene?
Wulidtu fihi. To kaga kenan mu ma za mu ci gaba da shi saboda raya wannan sunnan da yake tafiya. In muka ce mu ma ranan da aka haife mu sai ya zamo mini ran Juma'a ne ni aka haife ni misali, sai ni kuma duk ran Juma'a a riƙa yin azumi. Ai kaga malamai ma ba za su yarda da wannan ba, za su ce a ba abin da aka ce ni ba kenan. Domin ai su masu Sayyidina Abubakar, Umar, Usman ai suna da ranakun da aka haife su, amma ba mu ga su sun kama irin wannan aikin ba. Bilhassani ma Annabi sallallahu alaihi ya hana mu azumi ranar Juma'a, keɓantacce shi kaɗai ranar a keɓe a yi. Don haka kaga kenan dole akwai waɗansu ƙaidi a wurin lura da hukunci yana tafiya abin nan da illan shi. Wannan illa ce da Annabi ya furta. To in dai aka samu an furta ta, to kaga ta tabbata wannan. To amma akwai wanda ba a furta ba, ƙoƙari ake a gano. To wannan nan ne za ka samu akwai kai komo na malamai cewa baka kamo daidai ba ko ka kamo daidai. Amma wannan tun da an faɗa, to za mu tsaya a kan shi.
Sai tambaya ta biyu. A satin da ya wuce mun karanta hadisi da sahabbai suke magana akan suna gane motsawan bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta
Sallam. Motsin gemun shi.
Na motsin gemu.
Na.
To wannan sai ya nuna mana cewa gemu ba ya taƙaita kamar yadda wasu ke askewa su bar na nan kawai ba ne.
Na.
Gaba ɗaya daga nan zuwa gaba ɗaya.
Saje na cikin gemu ba, tunda daga baya ba za su iya ganin na haɓa ba, su suna ganin na dama da na hagu ne.
Na.
Ta nan suke iya gane manzo Allah yana karatu, saboda sun hango gashin gemun shi ta dama da gefen gashin gemun shi ta hagu yana motsi, tunda ba za su iya ganin haɓa ba domin ya ba su baya. To wannan kaga dalili ne cewa gemu cikan shi gaba ɗaya tun daga haɓa, abin tun daga kunnen dama ya kai kunnen hagu, wannan shine gemu. Amma wanda ake bari haɓa kawai, wannan an cire wani yanki na gemu an bar wani yanki. Don haka wanda zai bar gemu ya riƙa barin shi gaba ɗaya cikakke. Domin malamai na cewa idan al'amari irin wannan ya rikice ma, sai a koma larabci. Annabi sassan ya ce i'ful liha. To me liha? Ya ake ma'anan shi a littafin dictionary larabci? To sai a koma a duba kamus na larabci, meye ya ba da ma'anan gemu a larabci? To yadda ya ba da ma'anan, to sai a aiki da shi. To shi ma a larabci ma'anan da ya bayar kenan, gemun da ke fitowa tun daga kuncinka na dama ya bi haɓa ya koma kuncinka na hagu, wannan shine gemu. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya shi ne malam.
Na'am.
Na farko, sojoji sun faɗa babin larura kenan, tunda muka ga aske gemu a wurinsu kusan wajibi ne. Sannan tambaya ta ta biyu shine, sai ya kasance mutum na son gemu amma kuma ba mutum ba ne mai ainihin yawan gashi a jiki, ƙilan gemun ya ƙi fito mai kuma ya kai munzalin da zai fito.
Na gane.
Sai ya yi amfani da sinadari ko mu ce chemical ƙila, sai ya shafa a fuska ɗin domin ya fito. Ya halatta ya hakan? Shine tambaya.
Na farko maganan gemu ga soja ko ga ɗan sanda ko ga ma'aikacin banki ko ga koma ina ne inda ake hanawa. Ita lalura ana ƙadarta ta ne da ƙarfinta. Shin wajibi ne ya je wurin? In e ne, to wannan ma ya shiga cewa lalurar ta kai ga haka. A ba wajibi ba ne ya je, to amsan a'a. Gwargwadon ƙarfin lalura, gwargwadon ƙarfin hukunci. Ita ana ƙudurta ta ne bi ƙadariha. To shi kuma na maganan shafa ma haɓa wani chemical domin ya fito da gemu da sauransu, wannan ƙa'ida na ilimi na cewa idza saqata Allahu ma aujaba ma auhaba saqata ma aujaba.
In Allah ya cire abin da ya bayar na baiwa, abin da